Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na 21. Hoton ƙafarsa ne ya fara bayyana, nan take kuma madubin tsafin ya tarwatse kaca-kaca yana fitar da hayaƙi. Sai da suka ja baya suna jinjina ƙarfin baiwa da yake tare da shi. Hajiyar su Amira ce zaune a falo ta gama list ɗin abubuwan da za ta aiki Amira kasuwa. Fitowa Amira ce daga ɗakinta sanye da riga da wando. Ta ɗaura after dress baƙi a kai, ta yi rolling ɗin gyale a kanta, ta yi kyau sosai. Sai tura baki take yi, kama baki Hajiya ta tana kallon Amira da ke turo baki gaba ta ce, "To ba baki zaki turo ba, ko wuya zaki turo sai kin je kasuwar nan. Yawwa." Kamar Amira za ta kuka ta ce, "Hajiya, yanzu da yamman nan zaki ce min in je kasuwa? Ki bari gobe da safe." "To ba zan bari ba, ga kuɗin nan da list ɗin. In kin gama ki je," cewar Hajiya. Ɗaukar kuɗin ta yi ta saka a jaka da fefa ta fito. Tana tsaye a bakin titi tana jiran masu napep. Sai ga motar ya Al'amin ya tsaya a gabanta. Ya sauke gilas. Kallon ta ya ce, "'Yar ƙanwa, ina zuwa haka?" Turo baki ta ce, "Hajiya ce ta aike ni kasuwa." Ganin yadda take ya tabbata ranta ne ya ɓaci. Dariya ya mata ya ce, "Shigo mu je." Buɗe murfin motar ta yi ta shiga ta ce, "Ya Al'amin, ina yini?" Amsawa ya da fara'a akan fuskarsa ya ce, "Wani kasuwar kenan?" "Main market." "Ok," ya bata amsa kafin ya ce, "Ni kam 'yar ƙanwa, yaushe ne za mu sha bikin ki ne?" Dariya ta yi sosai don tambayar ya bata dariya. "Ya Al'amin, Allah ka ban dariya. To ba yanzu ba tukunna. Dan yaron abokin daɗi da muke soyayya da shi mun rabu. Dan baya da ɗabi'a mai kyau. Shi yasa ni yanzu ba zan sake ba kowane namiji dama ba tukunna. Gudun kar a ɓata min lokaci. Sai na gama karatu tukunna." Jinjina kai kawai ya Al'amin yake yi. Dan ya gamsu da maganar ta ya ce, "To fa 'yar ƙanwa, kina nufin ba za ki ba kowane namiji dama ba? Har da yayanki da ya daɗe ya dakon soyayyarki a ransa?" Kamar sauka a radu haka ta ji maganarsa, cak ta ji ruwan jikinta ya shanye. Ta gagara ko da ƙwaƙƙwaran motsi, tabbas ya shammace ta, ba ta yi tunanin haka zai faɗa mata ba. Kunya ne ya rufe ta, nunawa ta yi kamar bata gane me yake nufi ba ta ce, "Ya Al'amin, wani yaya na ɗin kake nufi?" Murmushi Al'amin ya ce, "Yayanki da kuke tare a cikin mota yanzu kuna tafiya zuwa kasuwa." Ya bata amsa cike da barkwanci. Sa gyale ta yi ta rufe fuskarta ta kasa magana har suka isa main market ya yi parking. Buɗe motar ta yi ta sa ƙafafunta waje sannan ta ce, "Sai an jima ya Al'amin, na gode." "No my Mira, baki bani amsa ba, za ki tafi." Daburcewa ta yi don ta rasa amsar da za ta bashi. Ya sa ta ce, "Ya Al'amin, mu ƙarasa magana a waya." Ta faɗa tana shagwaɓe fuska. Gyaɗa mata kai yayi ta fice, ko juyowa ba ta yi ba. Ta ci gaba da tafiya. Juyawa ta yi suka haɗa ido yana tsaye a jikin motar ya zuba mata manyan idanunsa irin na Fanan. Sai da ta ji me yasa ta juyo. Gudu gudu sauri sauri take yi saboda ta ɓace wa ganinsa. Sai da ya tabbatar da ta shiga kasuwar sannan ya shiga motar yana murmushin nasara. Dan ya daɗe yana son Amira, kawai bai taɓa faɗa mata ba ne. Bayan sati 2 soyayya ta kankama sosai tsakanin ya Al'amin da Amira, kuma har manya sun shiga ciki. An yanke za a haɗa rana ɗaya da na Fawaz da ya Al'amin, sai kuma Yasir da Zinat da su ma yanzu suke shan soyayya ruwa-ruwa. Ya Usman kuwa yanzu ne suka fara shaƙuwa da Haira. A hankali yake sa mata sansa a zuciyarta duk da she is just 16 years, kuma an komar da ita school tana JSS 1. Haka Hafiz ma an sa shi a school yana SS1. Suna samun gata sosai kamar 'yan gida. Sun saki jiki, gashi alhamdulillah suna fahimta a makaranta. Don brain ɗinsu na ja. Nusaiba an yi aure da yayanta Lukman. Duk da Madina ta kawo tashin hankali sosai, amma hakan bai hana auren ba, saboda Alhaji Mai Ruwa ya sanar mata muddin ta hana auren a bakin aurenta. Shi sa ta zubar da makaman yaƙinta, ba wai don tana son auren ba. Yau ne su Suhaima da ya Al'amin suka fara shirye-shirye domin komawa Bauchi State. Gobe za su wuce da sassafe za su ɗau hanya. Shiryawa Suhaima da Auta suke yi, ya Al'amin zai kai su gidansu Mr. Azad. Su yi wa Fanan sallama. Sun fito har sun shiga motar, Amira ta zo ita ma za ta bi su. Koma baya Zinat ta zauna ta bata front seat. Hakan ya yi wa Yaya Al'amin daɗi. Haka suke tafiya suna hira shi da Mirarsa. Bayan isar su gidan duk a falo suka same su suna zaune banda Mr. Azad da Fawaz da suka fita ofis. Anta Amina tun sati ɗaya da ya wuce ta koma. Fanan ta warke sumul tana tafiyar ta daidai kamar da. Ta ƙara fresh da kyau sosai. Suna falo ita da Ummi da Zinat da Arif. Shigowa falon suka yi suka zauna suna gaida Ummi. Amsawa ta yi fuskar ta cike da farin cikin ganin su. Auta kuwa rungume Fanan ta yi tana dariya. Ta yi luf a cikinta. Zinat ce ta ce, "Oh su Auta akwai son jiki kamar mage." Ɗago kai Auta ta yi ta ce, "Anti, ina yini? Anti Zinat, ina yini? Anti Fanan, ina yini? Ya Alif, ina wuni?" Amsawa suka yi suna dariyar jin bata iya kiran sunan Arif ba, sai dai ta ce Alif.
Arif ne ya ce, "Baby Auta, don Allah ki bar ni, kar ki ɓata min suna." Dariya suka yi don Auta da Arif in sun haɗu haka za su yi ta drama yana biye mata. Gaida Al'amin Zinat da Fanan da Arif suka yi, ya amsa yana tambayar Arif, "Ina Fawaz?" "Fawaz ya fita ofis," cewar Arif. Shigowa Abu mai aiki ta yi da su drinks da fruits haɗe da snacks ta ajiye musu. Amira ce ta ce, "Bestie, kin ji Suhaima ko? Wai gobe za su koma Bauchi." Da sauri Fanan ta kalli ya Al'amin ta ce, "Ya Al'amin, wai da gaske? Dama tafiyar taku gobe ne?" Kafin ya Al'amin ya buɗe baki ya yi magana, Suhaima ta riga shi da, "A lallai matar nan, ɗakin ɗauka wasa ne ko? Yanzu ma sallama muka zo yi miki." Har ran Fanan ta ji babu daɗin tafiyarsu da za su yi, don tun da suke ba su taɓa zuwa sun daɗe sosai ba irin wannan. Sai ta ji da ma kar su tafi. Duk da ma Suhaiman kam Gombe za ta dawo kuma a gida, amma ta ji ba daɗi. Kawai fuska ce ta ce, "Kai sweeties, kar ki tafi kin ji? Ya Al'amin ku ƙara wata ɗaya, kar ki damu Fina. Kafin lokacin bikin, ai za ki je. In kun dawo daga Dubai, za ku tsaya a can kin ji?" "To Ummi na." Fanan ta faɗa tana kwantar da kanta akan cinyar Ummin. Yanda Ummin take da Fanan kamar ita ta haife ta. Matar ba ta da matsala ko kaɗan. Hakan ya faranta ran ya Al'amin da Suhaima. Hatta Amira ta ji sun burge ta. Allah ya sa ita ma nata surukan su zama haka. Duk da bata san cikakken halin Umar Rahina ba, dan duk zuwan da suke yi gaisawa ne kawai yake haɗa su. Haka suka yi ta hira har ƙarfe 4:30. Tunda mai gadi ya buɗe musu gate yake jin maganganu da hira da suke ji duk a kunnensa, duk da nisan da ke tsakanin parking lot da compound ɗin gidan. Sannan ya shiga part ɗin Ummi har ya zuwa main falo akwai tafiya mai 'yar tsayi, amma duk yana jin hirarsu. Parking direba ya yi, security ya buɗe mishi murfin motar. Zura haɗaɗɗiyar farar ƙafarsa guda ɗaya ya yi waje. Sai da ya kusan minti 5 sannan ya fito. Security na biye da shi da system ɗinsa da wayarsa, haɗe da jacket ɗin suit ɗinsa. Da kyakkyawar fuskar ta ya fara cin karo tana kwanciya akan cinyar Ummi. Sai hira suke yi da su Suhaima da Zinat, duk ba su ga shigowarsa ba. Tsinkayar muryarsa mai daɗi suka yi yana, "Barka da hutawa Ummi na." Duk mai da kallonsa suka yi kansa. "Yauwa son, yau ka dawo da wuri kenan." "Mm," kawai ya ce, dan yanda abubuwa suke neman jagule mishi lissafi a 'yan kwanakin nan, yasa baya son wani dogon magana. Haurawa upstairs yayi ya wuce part ɗinsu. Securities ɗin na bin sa. Kallon fuskar Fanan ta yi ta ga ba mata da niyyar tashi ta ce, "Fanan, tashi ki je part ɗinku." Miƙewa ta yi bata ce komai ba ta haura. A falo ta same shi yana zaune, ko takalman ƙafafunsa bai cire ba. Ya kwantar da kansa a jikin kujera ya riƙe kansa da hannu ɗaya. Duk wanda ya mishi kallo ɗaya zai gane yana cikin matsanancin damuwa. Ita kanta Fanan ta ga sauyi daga wajensa. A koda yaushe sai ta ga kamar yana cikin damuwa, amma yana iya ƙoƙarinsa wajen ɓoyewa. Zama ta akan kafet ta ɗaura ƙafarsa ɗaya kan cinyoyinta. Ta cire mishi takalmi, haka ɗaya ƙafar ma ta yi sannan ta miƙe. Ta ɓalla button ɗin rigarsa. Zuba mata ido ya yi, ita ɗin ma shi take kallo ta ce, "Sannu da dawowa Habibi. Yau na ka gaji sosai." Buɗe fridge ta yi ta ɗauko ruwa mai sanyi ta sa mishi a glass cup ta bashi. Karɓa yayi ya sha ya ajiye cup ɗin. Miƙa mata hannunsa yayi ta kama ya jawo ta jikinsa. Kwantar da kanta yayi akan faffaɗan ƙirjinsa. Ji ta yi zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. "Habibi, me kake ɓoye min? Me yake damun ka ne? Ni matarka ce. Ba zan so in ga kana cikin wani hali ba. Ka faɗa min dan Allah ka ji?" Kiss ya mata a goshi ya ce, "Baby, kar ki damu. It's not necessary. Kawai dai wasu irin abubuwa strange ne suka shigo rayuwata." Buɗe baki ta yi za ta yi magana, ya girgiza mata kai. Har ya ɗaura yatsansa akan lips ɗinta. Ba yanda ta iya haka ta yi shiru. Can kuma ya ce, "Gobe su Al'amin za su koma kenan?" Kallonsa ta yi ta ce, "Amma ya aka ka sani? Ko ya Usman ne ya faɗa maka?" Ita ma ta wurga mishi tambaya ba tare da ta bashi amsar tambayar da ya mata ba. "No, ba wanda ya faɗa min, ko ne na ji kuna hirar ai." Tashi ta daga jikinsa ta zauna tana kallonsa sosai, cike da al'ajabi. Dan ita dai ta san tun kafin ya shigo falon suka daɗe da daina maganar. Amma ta ya aka har ya ji? Ganin kallon tuhumar da take mishi ne ya sa shi miƙewa ya bedroom ɗinsa don ya yi wanka. Har ya yi wanka ya dawo falon. A nan ya same ta yanda ya bar ta tana nan tana ta tunanin abin da Mr. Azad ya faɗa mata. Kallon ta yayi ta ƙasan ido ya ce, "Wifey, in kin gama tunanin I need food." Tashi ta yi ta wuce dining, yana biye da ita a baya. Zama suka yi ta yi serving ɗinsa tuwon semovita da miyar egusi. Yau favorite food ɗinsa ta dafa. Duk da bata san ko yana ci ko baya ci ba. Yana cin abincin tana kallon sa tana so ta ji me zai ce, ta ga har ya kusan gamawa bai ce komai ba. Ya sa ta ɗan ɓata rai ta ce, "Habibi, baka ce yayi daɗi ba." Murmushi ya ce, "Yayi daɗi sosai wifey. Daɗin abincin ne ma ya hana ni magana ai." Sai yanzu ta ji hankalinta ya kwanta. Barinsa ta yi a dining ɗin ta shiga bedroom ɗinta. Ta buɗe babban makeup kit ɗinta ta ɗauki fashion bag ta zuba wa su Suhaima da Amira kayan makeup ɗinta.
Da super foam ta ɗau wata leda ta zuba chocolate sosai a ciki. Ta fito da su falo. Samun su ta yana zaune ya gama cin abinci. Habibi, bari in je downstairs in kai wa su Suhaima. Miƙewa ya karɓi bag ɗin hannun nata ya ce, kawo in taya ki. Fitowa suka yi daga part ɗinsu suna ƙoƙarin fara taka staircase. Ya ji Ummi na waya da Abba, ita da take can part ɗinta amma yana iya jiyo ta. Haka suka gangaro, duk maganar da ake a falon tun kafin su ƙaraso duk ya ji. Ji ya kamar ya koma inda ya fito. Bai sake girgiza a lamarin ba sai da ya ji muryar Anty Shahida da shigowar ta gidan kenan. Ta je part ɗin Momi tana gaishe da Momi. Momi ta ce mata, ke uban me kawo ki gidan nan? Na ce ina buƙatar ki ne? To ki tattara ki koma part ɗin uwarki tunda kun fi fifita ta a kaina. Haƙuri Anty Shahida ta bata. Dafa kansa yayi dan ba zai iya ɗaukar wannan sabon al'amarin ba. Ji yake kamar zai yi hauka. Ƙarasawa falon suka yi, Suhaima suka gaida Mr. Azad. Amsawa yana zama akan kujera da Fanan take ya ce, ashe gobe za ku koma? Eh, insha Allah. Suhaima ta bashi amsa. Auta da ke buga game a wayar Zinat bata san da shigowarsa ba. Sai da ta ji muryarsa. Tasowa ta yi ta koma kusa da shi ta zauna ta ce, ya Balarabe, good afternoon. Dan jan kumatunta ya ce, afternoon cutie. Kina lafiya? Lafiya lau ya Balarabe. Kalli game ɗin da nake yi. Kallon wayar ya ce, good. Ashe kin iya? Dariya Auta ta yi jin ya ce ta iya. Ya sa ta gyara zama ta ci gaba da yi abinta. Arif da Al'amin kuma sun fita suna garden. Dab da magariba suka yi musu sallama za su tafi. Sosai Ummi ta yi musu 19 ta arziki. Haka Mr. Azad ma ba su kayan make-up ɗin Fanan ta yi, ta ba wa Auta chocolate ɗinta, sannan suka raka su har parking lot inda ya Al'amin ya yi parking. Sosai suka yi musu godiya, sannan suka yi bankwana haɗe da addu'a Allah ya tsare hanya. Suka tafi, su kuma suka koma ciki. Suna shiga ciki kuwa Anty Shahida ta zo ta zauna abinta a can, tunda zuwa kusa da nata mahaifiyar ya gagara. Haka dare Mr. Azad ya kasa barci, har Fanan ta yi bacci ta bar shi, sai ya rufe ido zai dinga jin ƙananan maganganu ƙasa-ƙasa na aljanu da suke gidan. Shi ya hana shi bacci, ya sa kawai ya tashi, ya yi alwala, ya zo ya fara nafilfili har 4 na dare kafin ya ji ya fara jin bacci. Ya koma kan gadon ya kwanta. Washe gari gidan ya yi wa su mama girma, don sai Al'amin da Suhaima sun tafi, sun ɗau hanya tun ƙarfe 7 suka tafi. Sosai suka bar su da kewa. Wannan karan sun jima musu da yawa. Shi yasa da suka zo tafiya suka ji kamar kar su tafi. Mama yanzu ne take jin kewa. Gashi babu Fanan, ba Suhaima. Daga ita sai Haira da Auta. Su kuma duk makaranta suke zuwa. In suka tafi ƙarfe 7:30 sai ƙarfe 5 suke dawowa. Ƙarfe 10 daidai suka shiga garin Bauchi. Direct hanyar gidansu suka yi da ke cikin GRA. Horn ya Al'amin ya yi, mai gadi ya buɗe musu. Washe baki buzu mai gadi ya yi da Hausarsa da bai gama fita ba yana a a a a Al'aminu, ku ne yau a garin? A sannunku da hanya. Amsa mishi Al'amin ya yi, yauwa baba, sannu da aiki. Haka ya shigo ya yi parking. Ganin motar Uncle Kabir ne ya tabbatar musu da yana gidan, yau bai fita ba. Riƙe da trolley ɗinsu suka shiga falo. Ai kuwa Uncle Kabir da Umma Rahina suna zaune a falo suna kallon labarai. Suka ji sallamar su, da gudu Suhaima ta faɗa jikin Umma Rahina tana, Umma, na missing ɗinki. Dariya Uncle Kabir da Umma suka yi lokaci ɗaya ta ce, sannunku da hanya amarya. Rufe fuska Suhaima ta ce, Umma bana so ki bari. Al'amin ne ya ce, Allah ko amaryar Habibi? Uncle Kabir ya fara magana, ka ganka Al'amin, zan saɓa maka akan amarya. Haba, yarinya ta kusa aure amma ka dame ta, zo nan autar daɗi. Me Umma da Al'amin za su yi in ba dariya ba? Haka suka yi ta nishaɗi su huɗun a gidan sai mai aiki da mai gadi. Uncle Kabir sosai suke kama da baba, komai ɗinsu kusan iri ɗaya ne, har da muryarsu iri ɗaya ne. Umma Rahina mace ce wacce ta san ya kamata, ba ta da matsala ko kaɗan. Halinsu ɗaya da mama, kamar ciki ɗaya suka fito. Sai dai mama in aka ƙure ta tana da ɗan zafi, amma Umma Rahina kam ba ta son tashin hankali. Sannan dukkaninsu yaran suna kama da iyayensu ne. Kasancewar su Fulani ne suna da farar fata. Fanan ce kawai ta fita daban, chocolate colour ce. Yaran duk suna kama da iyayensu ne, kasancewar su Fulani. Suna da farar fata, Fanan ce kawai ta fita daban, ita chocolate colour ce. Haira, zo ki je min gidan su Amira ki kai wa Hajiyar su kayan nan. Cewar mama da ke zaune a tsakiyar gida tana gyara zogale. Haira kuma sun dawo daga makaranta kasancewar yau Friday, tun ƙarfe 12:30 suke gida. Wanke-wanke take yi, Auta na mata ɗauraya. Mama ta kira ta, tashi ta yi ta je ta saka hijabi, ta karɓi kayan ta fita. Tana gab da ƙarasawa gidan su Amira, ta ji an mata sallama daga bayanta. Juyawa ta yi ta kalle shi, ɗan matashi da shi, irin yaran anguwa ne. Amsawa ta yi tana ɗaure fuska, ya ce, sorry sister, ki yi haƙuri, na tare ki akan titi. Sunana Anwar, ni abokin yayanki ne Hafiz. Ɗan sake fuska ta yi ta ce, Amma ya aka ban san ka ba? Shafa wuyansa yayi ya ce, makarantar mu ɗaya, ai classmates ɗina ne. Ganin zai ɓata mata lokaci bata je aikan da mama ta yi mata ba, ya sa ta ce mishi, to sai an jima, ka ga yanzu an aike ni gidan nan. Ta faɗa tana nuna mishi gidan su Amira. Kallon gidan Anwar ya ce, to in babu damuwa bari in jira ki ko? Ba yanda ta iya haka ta ce mishi to. Shiga gidan ta yi ta ba wa Hajiyar su Amira kayan ta fito, bata samu Amira a gidan ba, ta tafi asibiti. Yana nan a ƙofar gate ɗin yana jiran fitowarta. Jerawa suka yi suna tafiya yana bata labarai. Tun bata sake ba har ta sake tana dariya don Anwar akwai barkwanci shi ma babu laifi. Sun kusa ƙarasowa gida kenan ta hango ya Usman yana tsaye a jikin motarsa. Ya harɗe hannunsa a ƙirji ya zuba musu ido. Fuskarsa babu alamun sauƙi. Har wani girgiza kai yake yi tsabar yadda ransa ya ɓaci. Idon nan sun yi jawur. Ji ta yi ba za ta iya ci gaba da tafiya ba. Ƙafafunta sun riƙe sun kasa motsawa. Bata taɓa ganin ya Usman a wannan yanayin ba. Tabbas yau ran 'yan maza ya ɓaci. Dama mutum mara sakin fuska an ce a guji ranar da ransa zai ɓaci. Kallonta Anwar ya ce, "Sista, ya kin tsaya?" Baki ta kasa buɗewa sai hannu da ta yi amfani wajen nuna mishi inda ya Usman yake. Shi kansa sai da ya ɗan sha jinin jikinsa duk da bai san meye laifin da ta aikata ba. Amma daga shi har ita sun kasa motsawa. Ya Usman kuma ganin sun ƙi ƙarasowa ne ya sa shi ya ƙarasa wajensu. Yana ƙarasowa ya kalli Anwar da kakkausan murya ya ce, ina son wannan ya zama gargaɗi na farko da na ƙarshe a gare ka. In dai na kuskura na sake ganin ka near my wife sai ranka yayi mugun ɓaci. Ya ƙarashe maganar yana mai da kallonsa kan Haira da kamar ruwa ya cinye ta ya ce, ke kuma za ki mini bayani ne tunda har kin manta da abin da na faɗa miki. Ya riƙe hannunta ya ja ta zuwa gida. Suka bar Anwar a tsaye a wajen. Tunani ya fara, to ta ya aka ya zama ta yi aure? Shi dama ba wai soyayya yake nema su yi ba. Kawai dai ganin ita ƙanwar abokinsa ce. Ya Usman bai tsaya a ko'ina ba sai a falo. Ya kalle ta ya ce, wato magana ta ta zama ta banza a gare ki ko Haira? Saboda ni ban isa da ke ba, shine yau kika nuna min matsayina kenan. Kuka take tana girgiza mishi kai, kanta a ƙasa, hawaye na zuba akan yatsunta da take wasa da su. Da ƙyar ta iya cewa, ya Usman ka yi haƙuri ba zan sake ba. Zuba mata ido yayi ganin yadda take zubar da hawaye. Abin ya sosa mishi rai amma ya kamata ya nuna mata sanin darajar alƙawari. Sannan ya ce, okay, ya muka yi da ke? Tana shishshekar kuka ta ce, alƙawari na yi maka da babu ruwana da wasu mazan da ba 'yan family ba. Jinjina kai ya ce, sai kuma yau kika karya min alƙawari ko? Ɗago manyan idanunta ta yi ta sauke a cikin nasa. Ɗan lumshe su ta yi a yayin da ruwan hawaye ya zubo akan kuncinta. Rintsa ido ya yi don ba zai juri kallon kukanta ba. Sa hannu ya yi ya share mata hawayen kafin ya ce, ki daina kukan nan ya isa haka. Alƙawari ne dai, kin riga kin karya. Don haka kar ki damu kanki. Ki je ki yi yanda kika ga dama. Kina da rights ɗin kula duk wanda ya miki. I won't force you again. Yana gama faɗin haka ya shiga ɗakinsa. Kalamansa na ƙarshe sun gigita ta, sun kuma sa ta yi da na sani. Ji ta yi dama bata tsaya kula Anwar ba. Da duk hakan bai faru ba, tabbas ya Usman mutum ne mai sauƙin kai da kuma kirki sosai. Bata taɓa ganin sa ran shi ya ɓaci ko kuma ya yi fushi ba sai yau. Zaman da ta yi a gidan ta fahimci rayuwarsa sosai. Tun bata san menene so ba, a hankali a hankali ya yi nasarar jefa mata sonsa a cikin zuciyarta. Yanzu gashi ta yi abin da ya ɓata mishi rai. Har ya furta mata, you won't force her again. Zama ta yi a kan kujera ta ci gaba da yin kukanta ƙasa-ƙasa. Fitowa mama ta yi daga ɗakinta, dan bayan fitarta mama ta haɗa miya ta shiga wanka. Tana ɗaki ne ta ji kamar magana ya sa ta fito. Ta samu Haira zaune tana kuka. Taɓa ta mama ta yi ta ce, lafiya? Me yake damun ki? Ɗago kai Haira ta yi ta kalli mama, da mamaki mama ta kalle ta ganin kuka take yi ya sa abin ya bata mamaki. Zama ta kusa da ita ta kwantar da kanta akan cinyar ta ce, Hairan mama, faɗa min me yake damun ki? Cikin muryar kuka ta ce, ya Usman ne. Tunani mama ta shiga yi, to me ya haɗa ta da ya Usman ɗin kuma? Su da ba a jin kansu? Ta ce, yau kuma ke da ya Usman ɗin naki, me ya haɗa ku? Kwashe komai Haira ta yi ta faɗa wa mama, bata ɓoye mata ba. Share mata hawayen fuskar ta mama ta yi ta ce, kar ki damu, in dai yayanki ne baya da matsala. Ki bashi ɗan lokaci kaɗan, za ki ga ya sauko. Sannan ke ma ki kiyaye, yayinki yana da kishi sosai. Sannan in dai kin san alƙawarin ba za ki iya riƙewa ba, to maganin a bari kar a fara, kar ma ki fara ɗaukar sa. Domin alƙawari kaya ne, yanzu ki bari anjima sai ki je ki bashi haƙuri, kin ji ko? Haira ta ji daɗi sosai da ta faɗa wa mama, kuma mama ta kwantar mata da hankali ta ce, to mama. Ɗaga ta ta yi ta ce, to yanzu daina kuka, kin kai wa Hajiyar kayan? Gyaɗa kai ce ta ce, eh na kai mata, ta ce za ku yi waya ma. Murmushi mama ta yi tana mamaki har yaushe ita ma Haira ta fara son Usman ɗin, kuma ta yi nisa sosai. Hakan ya yi mata daɗi don dama burinta su samu su daidaita kansu, su ma a sa musu rana don ba ƙaramin so take yi wa Haira ba. Yanda take jin Auta a zuciyarta, haka take jin Haira tare da ɗan uwanta Hafiz da a sati yana zuwa gida sau biyu. Yaran suna da shiga rai sosai ga ladabi da biyayya.
Spider ne a gaban Alhaji Ibrahim Tijjani da ke ɗaure tamau a jikin kujeran ƙarfe. Sun yi mishi ɗauri kamar wani ƙaton ɓarawo. Dukan da suka yi mishi kam ba a cewa komai, dan ya ji jiki ba a magana. Ko magana baya iya yi, kamar za su kashe shi haka suke dukansa. Tare da suka sato shi suke gana mishi azaba a bisa umarnin boss ɗinsu Azad. Hatta numfashi Alhaji Ibrahim Tijjani da ƙyar yake iya fitarwa. Ko ina na jikinsa sai ɗiga yake da jini. Fuskarsa ya canza kamanni kamar ba shi ba. Duk ya wani tsomare sai ƙaton tumbi kamar wani mai ciki wata 10. Ɗaga waya Spider ya yi ya sa a kunne ya ce, "Boss, mun yi yadda ka ce, shin mu ƙara cin ubansa ne ko kuwa?" A ɓangaren Mr. Azad da ke zaune a makeken ofis ɗinsa kamar na shugaban ƙasa, ya killer smile ya ce, "No Spider, allow him to rest. Idan ya huta sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya. Tunda ya ce da ni zai gwada, zai sani da mata ta yi wa sharri. Ku nakasa min shi." Ƙit ya katse, bai tsaya jin abin da Spider zai ce ba. Yana zaune a kan kujerarsa sai juyawa yake yi, musamman idan ya kunna bidiyo da Spider ya tura mishi lokacin da suka naɗa wa Alhaji Ibrahim Tijjani duka. Wani irin nishaɗi ne yake kama shi, yau yana cikin yanayi mai daɗi. Dama dalilin da ya sa ya shiru ya zuba wa Alhaji Ibrahim Tijjani ido, bai ɗau mataki a kansa ba. Kawai yana son ya ga iya gudun ruwansa ne, dan ya san a duk lokacin da ya riƙe shi ba zai yi mishi da daɗi ba. Murmushi kawai yake yi. Ɗaga waya ya dialing number My Heart. Fanan da ke bacci da yanzu ta samu na babu gaira babu dalili ta ji ƙaran wayarta. Lalubo wayar ta ta sa a kunne, murya duk bacci ta ce, "Hello." Ya ce, "Wifey, bacci da wannan yamman? Please ki tashi haka." Miƙewa ta yi ta zauna tana gyara towel ɗin jikinta. Da ya fita ya koma gefe. Dan dama fitowar ta wanka ke da wuya ta ji bacci. Ta kwanta ba tare da ta sa kaya ba. Ta ce, "Habibi, na tashi." Murmushi ya yi da sai da ta ji sautinsa ya ce, "8 zan dawo gida. Prepare something good and nice for me." Bata wani fahimci me yake nufi ba ya sa ta ce, "Tom Habibi, me kake so in dafa maka?" Dafe goshi ya ce, "Nothing, just prepare yourself for me. Yau za ta karɓe ni hannu biyu." Ƙit Fanan ta katse kiran tana bin wayar da kallo. Sai ka ce Mr. Azad ɗin da ya magana. Ita dai ta rasa yaushe Mr. Azad zai san wani abu wai shi nan kunya. Kamar ta sa kuka ta miƙe ta danna kiran layin Anty Amina. Tana ɗagawa ko sallama ba ta yi ba ta fara da, "Wayyo Anty Amina, har yanzu ban fa gama warkewa ba. And Mr. Azad ya ce." Ta ma rasa ta ina za ta yi wa Anty Amina bayani yanda za ta gane. Anty Amina da ke gidanta a kwance a jikin mijinta ta ce, "Maifina, wannan kunyar taki gwara ma ki cire ta. Yanzu zan ba wa direba na saƙo zai kawo miki. Zan yi miki bayani in ya kawo." Murmushi ta yi ta ce, "Tom, thank you aunty, I love you." Ta ce, "Love you too Fina." Suka yi sallama, ai kuwa tashi ta yi ta fara gyara bedroom ɗinta. Dan yau tun safe babu abin da ta yi a part ɗin. 2 days ɗin nan gaba ɗaya lalaci take ji sosai. Ba ta iya yin komai sai aikin bacci. Rabonta da part ɗin Ummi ma tun daren jiya da ta je taya ta yin kunun gyaɗa. Ko ina ta gyara shi sosai, yana fitar da ƙamshi mai daɗin gaske. Tana ƙoƙarin shiga bathroom don yin wanka ta ji an yi knocking, ta ce a shigo. Abu mai aiki ce ta shigo, Fanan ta gaishe ta, miƙa mata wani fancy bag ta yi mai ɗan girma ta karɓa tana yi mata godiya. Komawa ɗaki ta yi ta baje a ƙasa ta zazzage duk abin da ke ciki a kan kafet. Wani galon madaidaici ta fara cin karo da shi da ke ɗauke da wani haɗi kamar zuma. Ta rasa gane meye ne ya sa ta buɗe ta ɗiba a murfi ta kai baki. Jin zaƙi da daɗi ne ya sa ta lumshe idanu. Ba ta san tsumi ba ne haka ta sha sosai. Da ƙyar ta lallashi kanta ta ajiye a gefe. Ba wai don ya ishe ta ba ne. Buɗe ɗaya ledar ta yi ta ga abu kamar gumba haka. Mayar da shi ta yi ta rufe ta ɗau wata ledar. Gorunan wasu humra ne masu tashin kai. Lokaci ɗaya ba ta san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya da lumshe ido ba. Tsabar ƙamshin da humra ya mata. Haka ta bi ta buɗe kayan tas sannan ta kira Anty Amina don neman ƙarin bayani. Sosai Anty Amina ta faɗa mata yadda za ta yi da su. Har suka gama wayar tana gode mata. Jin kiran sallah ne ya sa ta kwashe su. Ta sama musu mazauni a cikin loka ta rufe. Sallah ta yi tana zaune a kan sallaya. Bata tashi ba har aka kira Isha. Ana shiga ita ma ta gabatar da nata sallar. Yanda Anty Amina ta faɗa mata kuwa haka ta yi. Turaren wankan da Anty Amina ta sako mata a ciki ta sa a cikin jacuzzi. Sai da ta yi wanka a shower sannan ta shiga cikin jacuzzi ɗin. Ta daɗe a ciki tukunna ta fito. Lungu da saƙon jikinta na fitar da wani shu'umin ƙamshi mai fisgar mutum. Ita kanta kasala ce ya fara rufe ta, gashi ya haɗu da tsumin da ta narka wa kanta. Wani yamyam ta fara ji. Fito da wata riga white color ta yi, tsayin rigar a cinyarta ya tsaya, buɗaɗɗen riga ne mai button irin na t-shirt, yana da dogon hannu sannan wuyan rigar baya da button. Shafa lotion ta yi a jikinta, ta bi jikinta ta sake shafa mishi humra. Tana cikin shiryawa ta ji ya buɗe ƙofar bedroom ɗin, alamu ya dawo. Kuma ta san yana dawowa a gajiyan nan, firstly abin da zai fara yi shine wanka. Hakan ne ya bata damar ci gaba da shiryawanta hankali kwance. Gyara gashinta ta yi ta zuba shi a gadon bayanta.
Dan ta lura Mr. Azad ya fi son shi a haka. Buɗe akwatin jewelries ɗinta ta yi tana dubawa. Ta ci karo da leg chain. Ya mata kyau sosai, ga su nan gold sun sha ado. Ba sa da wani nauyi, kamar single chain haka suke. Sai kwalliya da aka yi musu. Ɗaurawa ta yi a ƙafarta tana kallon ƙafar, ya yi kyau sosai. A ranta ta ce, "Lallai zan fara sawa in dinga yi wa Habibi kwalliya da shi. Na san zai so shi." Bata ƙara ɗaukar komai a ciki ba, ta rufe jewelries box ɗin. Saka rigar ta yi ta ga ya bi jikinta ya kwanta lub saboda silky ne, gashi button ɗin wuyan rigar babu. Haka ya ba wa dukiyar fulaninta da bata sa musu bra ba damar leƙowa, duk rabinsu a waje suke. Gama shiryawa ta yi ta ɗauki chewing gum Center Fruit na strawberry ta sa a bakinta ta fara taunawa. Kallon kanta ta yi a madubi, ta yi kyau har da na fitina, she looks so sexy and hot. Ga mayan ƙamshi da take yi, har za ta sa takalmi kuma sai ta fasa. Santala-santalan ƙafafunta da suke shining da glowing duk suna waje, cikin rangwada take tafiya har ta isa bakin bedroom ɗinsa. Cike da yanga ta yi knocking, ya ce, "Come in." Dan fitowarsa daga wanka kenan, ya sa boxers a jikinsa. Yana tsaye yana shan yogurt ya ji knock. Shigowa ta yi tana tafiya kamar wata mai tausayin ƙasa. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar tana wani jujjuyawa, haɗe da yin ƙas da chewing kamar wata 'yar tasha. Tunda ta shigo ya ji wani ƙamshi mai ɗaga hankali ya ziyarci zuciyarsa. Zuba mata ido yayi yana ƙare mata kallo tun daga tafin ƙafa. Tsayawa idonsa yayi akan santala-santalan cinyoyinta har ya zuwa kan ƙugunta. Kai idonsa yayi kan dukiyar fulaninta da kusan duka suna waje. Lokaci ɗaya fa Mr. Azad ya shiga cikin matsanancin buƙatuwa. Musamman in ya ga yadda Fanan take wani irin jujjuyawa kamar wata macijiya. Rausayawa ta yi har gabansa ta tsaya, ta yi ƙas da chewing ta fasa shi, ya yi ƙara, shi dai kamar wani mutum-mutumi haka ya dawo. Sai kallo kawai dan yau Fanan ganin ta yake yi kamar an canza mishi ita. Murmushi ta yi with a sexy voice ta ce, "Habibi, welcome home." Bai iya bata amsa ba in banda kallon dukiyar fulaninta da yake yi dan sun tsole mishi ido. Ganin haka ne yasa Fanan sa hannu guda ɗaya a kan ƙirjinta. Ta ɗan tura shi baya ya faɗi a kan lallausan gadonsa. Bin bayansa ta yi ta zauna a kan cikinsa, sannan ta sa hannu ɗaya ta kwashe gashin ta maida shi gefe ɗaya. Ta dawo da ɗayan hannun ta zame wuyan rigarta yanda ya ba wa breast ɗinta damar fitowa waje. Ɗaukar hannunsa ta yi ta ɗaura a kan dukiyar fulanin nata. Wani irin shocking ne ya ziyarce su dukkan su biyun. Ai kuwa kamar wanda yake jira ya fara wasa da su. Sa hannu ya yi ya riƙo ƙugunta, sannan ya zame rigar ya fara bata saƙonni. Haɗe bakinsu ta yi suna aikawa da junansu hot kiss. Zama bakinsa ya a cikin nata ya sa fuskarsa a kan wuyanta. Kamar wani maye haka ya fara shinshina ta. Yana lumshe ido ya dawo da kansa tsakiyar twins ɗinta. Yana wasa da kansa. Gaba ɗayansu sun rikice, sai maida wa junansu martani suke yi. Sai da ya kai kusan minti 40 suna romancing ɗin junansu kafin ya maida ita ƙasansa ya fara ƙoƙarin kashe balls. Bata ji zafi ba saboda tsumin da ta narka. Gaba ɗaya ya ƙara wutar sha'awarta sai da ya shiga tukunna. Hajiya Fanan ido ya fara rena fata sosai yake having sex da ita. Duk dauriyar da take yi sai da ta yi hawaye. Dan ji ta yi ba maraba da ranar farko da kuma yau. Mr. Azad ya fita a hayyacinsa. Hawaye ne kawai yake yi yana sambaɗa mata albarka tsabar yadda ta yi mishi cakwai. Yasir da Zinat suna main falo suna hira irin nasu na masoya. Labari Zinat take bashi, shi kuma ya biye mata. Can ta kalle shi ta ce, "Ya Yasir, ka san me?" Girgiza kai yayi ya ce, "Honey, ban sani ba, sai kin faɗa." "Ka san me yake burge ni idan za a yi wa mata aure?" Nan ma sake girgiza kai yayi ba tare da ya ce komai ba ta ci gaba. "Ai amare suna cin daɗi. Wata kaza ake dafa musu mai shegen daɗi. Amma akwai wani abu a ciki kamar magani. Ni na manta yadda ake kiran kazan ma. Ka tuna min," ta faɗa tana kallon sa. Tunda Zinat ta fara magana Yasir ya tsira mata idanu. Yana mamakin a ina ta san haka ya ce, "Honey, a ina kika taɓa gani?" Gyara zama Zinat ta yi ta ce, "Akwai wata ƙawarmu da ta yi aure last month. To in mun je gidansu ne sai mu ga an kawo mata kazan. Mu kuma sai mu taya ta ci. Sai mu dinga jin jikinmu yana mana wani zum-zum." Za ta ci gaba da magana Yasir ya sa hannu ya toshe mata baki kafin ya dafa kansa. A ransa yana, "Oh ni Zinat, irin matan nan ne da babu ruwansu, komai faɗa suke yi, faɗi ba a tambaye ka ba." Kuma har cikin ranta bata san amfanin kazan ba, bare ta san dalilin da yasa ake bayarwa. Miƙewa ya ce, "Honey, ki je ki kwanta, dare yayi. Za mu yi waya, kin ji?" "Tom ya Yasir, bye, sai na zo maka a mafarki," ta faɗa tana haurawa upstairs. Shi kuma ya fita yana girgiza kai. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.